Ni dai na sha faɗin cewa abin da Murja take yi a cikin social media ba daidai ba ne. Kuma duk lalacewar mai lalacewa, ban taɓa jin wanda ya fito ya ce abin da take yi daidai ba ne. Kai ita ma da kanta wataran tana dasa kamara ta nutsu ta ce ku yi mana addu'a Allah ya shirye mu, mu ma wannan abin da muke mun san ni nan ta sha ta mun DM. Ta ce a mana addu'a Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu gane gaskiya mu daina wannan abin. To abin da take yi ɗin kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da ta yi wanda ya fi ɗaga min hankali a duka cikin bidiyo da ta yi, wani bidiyo da ta yi ta ce ita tana buƙatar burinta shine ta zama magajiyar karuwai. Ya zama na cewa kowace karuwa ita ce uwarta, ita ce ubanta. Ta ƙara da cewa Fir'auna ma ruwa ne ya halakar da shi, ni ma kuma na Allah zai magani na. Tunda na ga wannan magana sai in ji damuwa, na gane cewa lalle wannan baiwar Allah ta kai wani mataki wanda kawai sai dai ya zama na cewa an mata addu'a. To kamun da aka yi mata ni na kalle shi a matsayin daidai. Domin wasu suna cewa wai tana da ‘yanci cikakke ta yi abin da ta ga dama a cikin social media. In har tana da ‘yanci cikakke ta yi abin da ta ga dama a social media, to al'umma ma suna da ‘yancin su nemi haƙƙinsa kan irin wannan content ɗin da yake shiga cikin duniya. Shi TikTok yanzu ya zama wani waje wanda ainihi akasarin mutanenmu suna iya ɗaukan tunani ga baki ɗayansa su sa shi a gurin da ya dace da wanda bai dace ba. Babban ƙalubalen da na fi fuskanta akwai izgilanci a ciki. Izgilancin nan shine kana iya zuwa ka isar da wani saƙo zalla na Allah da manzo wanda kake kyautata zaton duk musulmin ƙwarai zai girmama wannan saƙo, zai kuma saurare shi da kunne na basira. Amma sai ka ga mutum ya shigo ya yi wani comment na izgilanci ko wani comment da yake nuna cewa bai ba wa addininsa muhimmanci ba. Sunana Muhammad Ibrahim, wanda akasari an fi sani na da Magajin Malam. Ni mutumin Jigawa ne, wanda akasarin rayuwata na fi yin ta a cikin jihar Kano. Wanda na yi karatuna na primary da secondary school a Jigawa, na yi IJMB a Jigawa Kafin Hausa, na yi IJMB a ABU, wanda yanzu haka ina Bayero University ina karatun law. To abin da yake faruwa, ita social media wani al'amari ne wanda ya zo wanda muke ganin sa a matsayin wata ni'ima wanda ba zai yiwu addinin Musulunci ya haramta ta ba. Amma sai muka yi duba akasarin mutanenmu sun fi karkata a cikinta wajen aikata abin da yake marar kyau, wanda akasari mutane abin da zai amfane su ba shi suka fi karkata ba, sun fi so su aikata abin asha ko abin da za a yi Allah wadai da su. Sai muka ga cewa waje ne da za a iya yaɗa manufa ta addini, waje ne da za a iya yaɗa manufa mai kyau da kuma ƙoƙarin kawo sauyi da gyara. Wannan ya sa muka fara tunanin shiga cikin kafar ko za mu iya yin wani ƙoƙari wajen kawowa sauyi a cikin al'amuran TikTok ɗin. Influencers suna da tasiri matuƙa a cikin social media, musamman na TikTok a yanzu, wanda babu wani social media da yake da tashe da kuma saurin isar da saƙo kamar wannan kafa. Tasirin da influencers suke yi a ciki yana iya zama tasiri ne mai kyau ko kuma akasinsa. Shi yasa za mu ga hukuma da hankalin iyaye da kuma shuwagabanni ya tashi akan wannan kafa ba don komai ba sai don yanda tasirin wannan kafa yake da kuma tasirin influencers ɗin. Lallai abu ne wanda yake da tasiri a cikin al'umma ƙwarai. To shi TikTok wani waje ne wanda za a iya cewa duniya ce. Ya tara mutane iri daban-daban. Alhamdulillahi ana samun nasarori sosai da sosai Akwai mutanen da suna yin ƙoƙari su ga cewa duk abin da ake nusar da su na rashin dacewarsa suna ƙoƙarin yi. Kuma mutane da dama suna bin mu DM suna cewa muna amfana da irin abubuwan da ake yi. Wasu ma ba a kansu za ka yi maganar ko jan hankalin ba, amma za ka ga cewa sun amfanu da abubuwan da ake yi. Dama shi kuma nasiha dacewarta shine ta iya yiwuwa in wani ya yi ba a wadatu da ita ba, in wani ya yi sai ka ga an amfana. Alhamdulillah ana samun matasa da dama suna la'akari da lura kuma suna dawowa hankalinsu, amma gaskiya su ne ƙalilan. To ni na ɗauki raye-raye da abubuwan da ba za su amfane ni ba, ba layi ne da nake ganin zai amfane ni a duniyata da lahirata ba. Ya zamana cewa na kafa kamara na yi rawa ko na kafa kamara na yi wani surutu wanda ba zai amfane ni ba, ba zai amfani mutane ba. Sai nake ganin cewa yana da kyau ko da ba abu zan yi wanda ya shafi addini ba, a ce wani abu da nake yi da ya dace da hankali da kuma ɗabi'a, wanda in an gani aƙalla ba za a yi Allah wadai ba. Saboda haka wannan aiki da nake yi, aiki ne da nake ganin sa amru bil ma'ruf. Ban san adadin ayoyi a Ƙur'ani da suka yi maganar irin wannan al'amari ba. Abu ne wanda ba sai ka zama ƙololuwa wajen malanta ba. Komi ƙanƙantar ilimin da kake da shi, ka tsinci kanka a wani waje, ka ga ana aikata ɓarna, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi amfani da damar da za ka iya wajen wannan hanin. Wataƙila ka iya zame wa mutane sanadiyyar shiryuwa, waɗanda kuma ba su shiryu ba, ka zame musu misali ranar gobe ƙiyama, dan Allah zai kafa musu hujja cewa wane fa ya faɗa muku. To shi yasa muka yi ƙoƙari muka shigo cikin wannan kafa, aƙalla mu yi abin da muka san zai amfane mu ko da gobe ƙiyaman mu ne. To ƙalubalen da nake fuskanta shine izgilanci. Da shi TikTok yanzu ya zama wani waje wanda ainihi akasarin mutanenmu suna iya ɗaukan tunani ga baki ɗayansa su sa shi a gurin da ya dace da wanda bai dace ba. Babban ƙalubalen da na fi fuskanta akwai izgilanci a ciki. Izgilancin nan shine kana iya zuwa ka isar da wani saƙo zalla na Allah da manzo wanda kake kyautata zaton duk musulmin ƙwarai zai girmama wannan saƙo, zai kuma saurare shi da kunne na basira. Amma sai ka ga mutum ya shigo ya yi wani comment na izgilanci ko wani comment da yake nuna cewa bai ba wa addininsa muhimmanci ba. Ba na samun abin da ake cewa bad comment ko zagi ko wani abu makamancin haka, ba wannan nake nufi ba. Amma akwai comment na izgilanci. Kwanan nan na yi magana akan irin wannan comment ɗin da ake yi. Mutum ya ɗauko, akwai fejin da in ka gani idan ka yi comment a kai ko da na wasa ne, eh ya dace da irin wannan wajen. Amma a matsayinka na musulmi ka ji wani ya ce ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzansa ya ce, kai kuma sai ka zo ka rubuta wani rubutu da yake nuna izgilanci a cikin comment, ko mutum ya yi magana wadda ba ta da ma'ana, ba ta da gaba, ba ta da ba. To wannan abin gaskiya yana ɓata min rai matuƙa. Wannan dalilin ya sa ba adadi a kullum ina blocking adadin mutane da ban sani ba. Eh, ni na je ofis ɗin Hisba wannan ranar da aka yi taron, amma ana kammala taron tafiya muka yi. Mun dai san lokacin da za mu tafi an ce a tsaya za a rarraba wa mutane kuɗin data da na napep, to amma gaskiya mu ba mu tsaya ba. Mun fita dai mun ɗan gaggaisa da mutane, sannan kuma muka kama hanya muka tafi. To wannan tsokana ce kawai. Gaskiya ban ji daɗi ba matuƙa. Ƙarfe 8 da wani abu wani abokina ya kira ni na safe. Ya ce ka ji Daurawa ya sauke aikinsa. Sai na yi salati. To dama a daren nan bayan na saurari jawabin gwamna, Na san cewa lalle wannan abin na iya kashewa shi malam gwiwa na gudanar da aikinsa. Amma duk da haka ni na fito na ce hukuncin da malam ya yanke a wannan lokaci na cewa ya bar hukumar Hisba hukunci ne da nake ganin ya dace. Ba don kuma na ce a matsayinsa na malami kuma uba jagora, shugaba ya fito ya yi magana a kansa irin wannan maganar, dole zai ji babu ƙwarin gwiwa, kuma wannan zai zama kamar ya taɓa shaksiyarsa. Na ce na kyautata mai zaton ya yi wannan ne ba don yana nuna ya fi ƙarfin a faɗa mai ba, sai dai yana ganin cewa ya kyauta a ja shi cikin gida a ce ga kuskuren da muka hango a wannan hukuma kuma muna buƙatar gyara. Muka ce wannan abin da ya yi daidai, amma wannan bai hana mu jin ciwo na barin hukumar ba. Kuma da aka zo aka samu sulhu, muka yaba gwamnati da ta gano kuskurenta na abin da ta faɗa public, sannan muka ƙara yaba wa malam da ya yi haƙuri ya dawo bakin aikin kuma ya dawo da ƙwarinsa da sabbin tsare-tsare waɗanda wannan sun faranta mana ƙwarai da gaske. Aminu gaskiya wani mutum ne wanda akwai waɗanda suke mai kallon mutumin banza. Saboda mutum ne wanda idan ka taɓo shi a midiya yana iya rufe ido ya yi maganganu waɗanda kai ma za ka ji ba daɗi. Amma a zahiri ni ina masa kallon mutumin ƙwarai. Ba don komai ba sai don akwai mutanen da ya tattaimaka. Ko don wane dalili ya musu wannan taimakon, shi dai taimako taimako ne. Ka ga wani a cikin wani hali mawuyaci, ka taimake shi ka ba shi gudunmawa. Ka ga wani mutumi yana neman taimako wanda zai iya kaiwa ga ya rasa rayuwarsa, wani bai da makwanci, wani bai da abin da zai ci, ya zo ya taimake shi da abin da yake na dukiyarsa da tunaninsa, to dole za mu yaba masa kan wannan. Wannan mota da ya ɗau ya ba hukumar Hisba ba shi ne karo na farko ba. Akwai malamai, ana ce masa Malam Hamza, Usman Hamza Albayan. A Abuja yake, yana ta sanarwa a shafukan sada zumunta suna shiga garuruwa da'awa, amma ba su da motoci da za su taimaka musu. Haka ya musu hanya ya kai su aka ba su mota da za su yi wannan da'awa. Kaga wannan taimakon addini ne. Sannan yanzu hukumar Hisba tana ba da gudunmawa wajen tsaftace jihar Kano, wajen kawo ƙarshen baɗala da fasikanci a cikin garin. Ya ƙara ba da gudunmawar mota ya ce a yi wannan aikin. Kaga wannan ya nuna ya san me yake, kuma aƙalla fa yana gina gobensa, domin in ya je ya haɗu da Allah akwai abin da zai iya cewa ya yi da shi a cikin dukiyarsa. Lalle muna yaba masa kuma Allah ya ƙarfafe shi akan wannan aiki kuma ya ci gaba da yi. Lalle abu ne mai kyau. To ni dai na sha faɗin cewa abin da Murja take yi a cikin social media ba daidai ba ne. Kuma duk lalacewar mai lalacewa ban taɓa jin wanda ya fito ya ce abin da take yi daidai ba ne. Kai ita ma da kanta wataran tana dasa kamara ta nutsu ta ce ku yi mana addu'a Allah ya shirye mu, mu ma wannan abin da muke mun san ni nan ta sha ta mun DM. Ta ce a mana addu'a Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu gane gaskiya mu daina wannan abin. To abin da take yi ɗin kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da ta yi wanda ya fi ɗaga min hankali a duka cikin bidiyo da ta yi, wani bidiyo da ta yi ta ce ita tana buƙatar burinta shine ta zama magajiyar karuwai. Ya zama na cewa kowace karuwa ita ce uwarta ita ce ubanta. Ta ƙara da cewa Fir'auna ma ruwa ne ya halakar da shi, ni ma kuma na Allah zai magani na. Tun da na ga wannan magana sai in ji damuwa, na gane cewa lalle wannan baiwar Allah ta kai wani mataki wanda kawai sai dai ya zama na cewa an mata addu'a. To kamun da aka yi mata ni na kalle shi a matsayin daidai. Domin wasu suna cewa wai tana da ‘yanci cikakke ta yi abin da ta ga dama a cikin social media. In har tana da ‘yanci cikakke ta yi abin da ta ga dama a social media, to al'umma ma suna da ‘yancin su nemi haƙƙinsa kan irin wannan content ɗin da yake shiga cikin duniya. Wani zai ce don me za a ce za a lalata al'umma, sai dai in yaran ku a lalace suke. A'a, shi zamani gaskiya ne. TikTok ɗin nan ya zo ya danna komai, ya danna komai da ka sani. Yanzu mutane sun fi bibiyar social media Fiye da sauran kafafen sada zumunta. To idan ya zamana cewa mutane yanzu gunda harka hankalinsu ya karkata, ana samun waɗansu wanda suke da tasiri, duk bidiyo ɗaya da za su yi za a samu adadin mutanen da za su kalla. To dole in abu suke yi mara kyau hankalin al'umma ya tashi. In tsaraici ne ake nuna, dole hankali ya tashi. In maganganu ne na batsa ko wasu maganganu marasa fa'ida, dole hankali ya tashi. Abin da hukumar Hisba ta yi na naɗe ta, wannan ina ganin sa a matsayin daidai. Kuma hukunci a bar kotu ta yi hukuncin da ya dace bisa adalci. In abin da take yi daidai ne, to a mata adalci, sai a bata ta je ta ci gaba da yi. In kuma abin da take yi ba daidai ba ne, to muna fatan a mata hukunci ko a ɗau matakin dakatar da ita akan irin waɗannan abubuwa ɗin, ba don kuma ba sai don mu ba wa addinin mu kariya. Duk inda kake a ce addinin ka kake wakilta, kada mu zubar da mutuncin addinin mu da al'adar mu a duk inda muka tsinci kanmu.